الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Na'am.
ولقد ضل منكم جبلا كثيرا. أفلم تكونوا تعقلون.
Na'am.
هذه جهنم التي كنتم توعدون.
Bayan bayanin da ya gabata, in ba manta ba, an yi bayani dangane da shaidanu. Za a yi taware-taware tsakanin mutanen kirki sannan da mutanen banza. Dama mun bayyana a wannan gurin ayoyin da sai gabata. Sannan sai Allah ce, alam ahadilaikum, shin ba muku alƙawari? Ya bani Adama, ya ku yayin annabi Adam, Allah ta budu shaitan, kar ku riƙe shaitan masoyi. Sai Allah ya ce innahu lakum aduwwun mubin, lalle shi shaitan gare ku muki ne tataccen muki. Sai ce wa anubu duni, ni kadai tallin tal za ku bauta ba. Haza siratu mutaqim, bauta ma Allah shi kadai shine hanya mai kakka. Sai ce wala qadara minkum shibila, da hakikan shi shaidan ya batar mutane dewa, jibil mutane masu ɗimbin yawa kenan, ba wai mutane kaɗan ba, shine ma na jibila, mutane masu ɗimbin yawa, ai kasiran minan nas, da yawa daga cikin mutane. Afala taqilu, afala takunu taqilun, afala takunu, shin ba za ku kasance ba ku yan adam taqiluna, kuna cikin haiba, kuna cikin hankali, kuna cikin lissafi da shi shaidan yana neman ku. Duk inda ka je wa shaidan shi yake neman ka ya batar da kai. Ashe wanda yake neman ka in baka yi ba da gaske zai same ka. Hazihi, sai ya ce wannan jahannam ita ce wutar jahannama, Allah ta kuntu tu'adun, wanda muka alƙawarta muku insha Allah. Wanda suka bi shaidan ya batar da su, kamar sun zo gobe alƙiyama, sai Allah ce musu wannan ita ce wutar jahannama, dama mun yi alƙawari tsakanin ni da ku, duk wanda ya bi shaidan nan ne makomashi. Allah mana kariya jama'a daga bin shaidan. Na'am.
اصلوها اليوم بما كنتم تكفرون.
Na'am.
اليوم نختم على أفواههم وتكلمنا أيديهم وتشهد أرجلهم بما كانوا يكسبون.
Na'am. Islauha yau, Allah sai ya ce a yau ku je ku shiga, bima kuntum takfurun, saboda kafirci da kuka yi. Ana ta kiran ku zuwa ga Allah a nan duniya, ana kira da rana, ana kira da dare, sako iya kaiwa birni da ƙauye, musamman irin wannan lokaci da Allah ya kawo mu. Duk yadda ya kai da ƙin Alƙur'ani, to wala sai ka ji wa'azi. Akwai mutane a zamanin jahiliya, zamanin da, wani mutumin sai ya kare rayuwar shi gaba ɗaya karab bai taɓa jin wa'azi, saboda an ce a wa'azi ana faɗin laifin shi, inda ake wa'azi ba zai shi ba. Kuma lokacin babu rediyo, babu salula, babu tele, bare shi. To amma yanzu duka kare kauce-kaucen ka, kana gida kawai sai ka ji ayar Allah kawai ta zo ta ma kabe kabe, ko ba haka ba ne? Kana gida za ka ce ma kai ba ka san jin wa'azin, to ba yadda za ka yi, kunnen ka buɗe kawai sai ka ji malami an jawo mai aya fitar ta. Kana gida a gaban matarka, ka sa ta gaba, ta zamna, ka sa matarka gaba, kawai sai ka ji an jawo aya ta fita kanka ta wuce. Wannan jin da kai kawai ya zama ma hujja gobe da kiyama, ba ka ce ba ta wuce. Al yau Allah ya ce a yau nakatimu ala afwahihim, za mu rufe bakunansu. Ka san baki shege ƙarya ba, wallahi ba gaba ko shari'a aka je sai ana ɗagawa. Za ka gaba zance so ba zai zance wance, sai ka juju a ce kai kushe dai sai rana ta kuda. Me ya hana ya yanke muku hukunci? Saboda zaƙin baki da kai zai gaza ganewa wane ne mai gaskiya da mai ƙara da wanda aka yi ƙara. Juji sai gaza ganewa wane ne.